Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa maza da mata, al'ummar Nijar masu daraja. A yau ina so in yi magana akan wani muhimmin batu da ya shafi rayuwar kowa da kowa, wato rayuwar talakawan Nijar. Babu shakka gwamnatinmu tana ƙoƙarin aiwatar da ayyuka a fannoni daban-daban, musamman noma, kiwo da tsaro. Kuma abu ne mai kyau, kuma ya kamata a yaba idan an samu ci gaba. Amma tambayar da talaka ke yi a yau ita ce, ina tsarin wannan ci gaba a rayuwarsa? Ina tasirinsa? Abin da talaka yake buƙata shine ya ga canji a rayuwarsa, ya ga farashin kayan masarufi ya sauka, ya ga kuɗin wutar lantarki ya ragu, ya ga kuɗin ruwa ya zama abu mai sauƙi, ya ga an rage masa haraji, wannan haraje-harajen da ke ci mashi tuwo a ƙwarya. A yau idan ka zagaya kasuwanni, za ka ji koke-koken jama'a. Farashin rayuwa yana ƙara hawa, iyaye suna wahala wajen ciyar da iyalansu, matasa suna neman aikin yi amma ba su iya su samu. Masu ƙananan sana'o'i suna fama da matsaloli saboda tsadar wutar lantarki da haraji iri-iri. Wannan shine abin da ya kamata ya zama babban abin damuwar gwamnati. Haƙiƙa noma da kiwo su ne ginshiƙin tattalin arzikinmu. Idan manomi ya samu amfanin gona mai yawa amma kayan masarufi suna tsada, menene ribarsa? Idan makiyayi ya sayar da dabbobinsa amma kuɗin rayuwa suna ƙaruwa kullum, ina amfanin wannan ci gaba? Ci gaba na gaskiya shine wanda talaka zai ji daɗinsa, ya gani a aljihunsa da gidansa. Saboda haka muna kira ga gwamnati da ta duba yiwuwar rage wasu haraje-haraje da ta ɗorawa jama'a nauyi. Lokacin da haraji ya yi yawa, talaka ne yake ɗaukar nauyin a ƙarshe. Haka ne. Mai shago zai ƙara farashi, mai sana'a zai ƙara kuɗin aikinsa. Daga ƙarshe dai talaka ne zai biya duka wannan, akan talaka zai ƙare. Haka kuma ya kamata a duba batun wutar lantarkin nan. Wutar lantarki yau ba kayan alatu ba ce, ta zama wata muhimmiyar buƙata ta rayuwa. Duk wanda yake sana'a, walda, ɗinki, gyaran waya, aski, niƙa ko wani aiki yana buƙatar lantarki. Idan kuɗin lantarki ya yi tsada, sana'o'i za su yi rauni, tattalin arziki kuma zai yi rauni shi ma, rayuwar jama'a kuma za ta ƙara tsananta. Muna son gwamnati ta yi tunanin hanyoyin da za su sa talaka ya ji cewa yana amfana da arzikin ƙasarsa. Nijar ba ƙasa ce marar albarkatu ba, muna da albarkatu daidai gwargwado. Muna da albarkatun ƙasa masu yawa, muna da manoma masu ƙwazo, muna da matasa masu ƙarfi, muna da makiyaya masu himma. Amma duk wannan arziki ya kamata ya bayyana a rayuwar jama'a, amma kash. Lokaci ya yi da za a mayar da hankali ga walwalar talakawa. Lokaci ya yi da za a tambayi kanmu, shin iyaye suna iya ciyar da iyalansu cikin sauƙi? Shin matasa suna samun ayyukan yi? Shin marasa ƙarfi suna samun tallafin da ya dace? Shin talaka yana jin daɗin zama ɗan ƙasa? Muna ganin yadda wasu ƙasashe suke amfani da albarkatunsu wajen sauƙaƙa rayuwar jama'arsu, duk da cewa kowace ƙasa tana da yanayinta. Darasin da za mu koya shi ne cewa gwamnati tana da alhakin tabbatar da cewa arzikin ƙasa yana amfana ga mafi yawan jama'a, ba ga tsirarun mutane kaɗai ba. Talaka ba wata alfarma ba ce yake nema, tunda talaka baya neman abin da ba zai yiwu ba. Abin da yake nema shine adalci. Yana son ya yi aiki ya ga amfanin aikinsa. Yana son ya samu damar rayuwa cikin mutunci. Eh, Yana son ya iya kai yaransa makaranta, yana son ya iya zuwa asibiti idan ya kamu da rashin lafiya. Bai dogara da wai sai gwamnati ta biya mai kuɗin magani ba, in dai an bar ya samu damar yin aiki nasa na kansa. Yana son ya iya cin abinci sau uku a rana ba tare da wata damuwa ba. Muna roƙon gwamnati da ta ci gaba da sauraron muryar jama'a. Ƙasa tana ƙarfafa ne idan shugabanni suna kusa da talakawa. Lokacin da gwamnati ta saurari jama'a, ta fahimci matsalolinsu kuma ta nemi mafita, to amana da haɗin kai suna ƙaruwa ne tsakaninsu. A yau muna sake jaddada cewa ci gaban da talaka bai ji ba, bai gani ba, kuma bai amfana da shi ba, yana rasa ma'anarsa. Aikin gwamnati shine ta tabbatar da cewa sakamakon manufofinta yana isa har cikin gidajen talakawa a birane da ƙauyuka, a kasuwanni da kuma gonakai. Allah ya taimaki Nijar, Allah ya taimaki al'ummarta, Allah ya ba shugabanninmu hikima da adalci domin su yi aiki don jin daɗin jama'a, domin ƙarfi da martabar kowace ƙasa suna farawa ne daga walwalar talakawanta. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa saƙonmu ya isa inda ya dace. ‘Yan uwa, ku yi fartajen wannan bidiyo, muna son ta isa har kunnuwan waɗanda ya kamata su ji, wato gwamnatoci kenan. Allah ya sa mu dace.